Shakuwa ce ko kwa yaudara ko kuma rainin hankali, gobarar ciki ba kwalala, matsalar matar gidana.
Matsalar matar gidana kashi na 10. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a tashar Ramas TV. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Matsalar Matar Gidana kashi na 10. Mun tsaya a daidai inda Binta ta zo jikin wayar Khalid ta samu a kan fiskan wayarta ta ga foton Wasila. Binta ta yi saurin ƙarasawa jikin wayar sannan ta ɗauko ta kafin ta shiga ki ta fara duba fotunan. Daga ashe fotunan ba ɗaya ba ne, ɗaya bayan ɗaya take bin fotunan a kan wayar tana duba su, sai da ta ƙirga su fotunan sun kai 10 a kan wayar. Mamaki ya kama ta, sannan ta fara tuna yadda suka yi da Wasilan a baya, inda Bintan take tambayar ita Wasilan take cewa, shin kin tura masa fotonki kuwa? Wasilan take ce mata, a gaskiya ban tura masa ba, saboda dalili kuwa shine akwai hatsari in tura masa fotona, don kada shi ba mamaki ya iya ɗora shi a social media. Kin ga idan bazawari na ya gani, kin ga ya buɗe min aiki. Binta ta yi dariya ta ce mata, sai aka ce miki Khalid ɗin haka yake da wauta, daga ganin foton mace sai kawai ya ɗora ta a social media. Wasilan ta ce mata, ba ina nufin social media ya ɗora a intanet ba, zai iya ɗorawa a WhatsApp domin kawai dai ya burge ko kuma dai wani abu, kuma idan wani ya ɗauki foton da haka sai foton ya yi nisa. Binta ta dawo daga tunanin, tsoro da mamaki suka kama ta, ta fara safa da marwa daga farkon falon ta zuwa dungun falon tana cije baki tare da buga hannaye. Khalid ya fito daga banɗaki yayin da Bintan take ƙoƙarin ɓoye ɓacin rai da damuwar da take tattare da ita. Ya zuba mata ido sannan ya ce, kamar wata mai damuwa fa nake ganin ki, me ya faru? Ta yi ƙarfin hali ta ce masa, babu komai. Khalid ɗin ya sha jinin jikinsa lokacin da ya ga ta karɓi, lokacin da ya lura akwai wayarsa a hannunta. Sannan ya ƙarasa inda take. Ya ce, me ya kawo wayata hannunki? Ta ce masa, babu komai, ba tuhumar ka nake so in yi ba sarkin tsoro. Kawai tambayar ka nake so in yi, wannan foton wace ce ko 'yar fim ce? Khalid ɗin ya karɓo wayar tasa ya ce, yauwa da walakin dama don na ga yanayinki ya canza. Dama ina so in tambaye ki da Allah ko kin san ta? Bintan ta ce masa, kai da foto yake wayarka? Ai kai za a tambaya. Ni ma dai gani ne fotunan da yawa a wayarka, shi yasa nake tambayar ka shin ko 'yar fim ne, domin ni ban san ta ba. Khalid ya ce, wallahi ni ma ban san ta ba, amma kawai dai ina zaune ta turo ina zaune kawai ta turo min da foton nata a WhatsApp. Take ta yi min wasu irin tambayoyi da wasu maganganu, tana cewa ta san ni, ni kuma a gaskiya ban san ta ba, ban ma taɓa ganin ta ba. Kullum takan yi min magana a WhatsApp, amma nakan share ta, sai dai amma tana da naci. Dole ne take sawa nake ba ta amsa amma sama-sama. Dan ni kawai ban yarda da ita ba, saboda ta cika zaƙin baki. In kin ji kalaman bakinta masu zaƙi da taɓa zuciya, sai ki ce marubuciyar littafin Hausa ce, a marubutan ma shahararriya. Binta ta ce, to kai kuma me kake ce mata, sarkin saurare? In tana maka kalamai masu zaƙin, kai ma masu zaƙin kake faɗa musu, kai ma da kalamai masu zaƙin kake mayar mata da amsa kuke yin magana? Bintan ta yi wa Khalid ɗin wannan tambayar tare da tsare gida sosai, tana takura masa ido domin jin amsarsa. Khalid ɗin ya tuntsire da dariya ya ce, za ki fara tuhumar ko? Shi yasa na faɗa miki komai gaskiyar al'amari domin kada a zo ana ɗaya biyu tsakanina da ke. A nan da ni ba zan iya ce miki komai game da abin da yake gudana tsakanina da ita ba. Amma Abdullahi shine shaidata, bari ya zo, idan ya zo ki tambaye shi, shi ne zai tabbatar miki da komai, domin ni ban isa ne shaidar kaina da kaina a gurinki ba.
Zan zuba miki ido daga ke sai Abdullahi, ki masa duk irin tambayan da zaki masa, duk amsar da ya baki ni kuma na amince hakan take. Duk wani zaƙin baki da za ta yi min ba zai burge ni ba, domin ni na san cewa Khalid mijin Binta ne ita kaɗai. Hasali ma da a ce zancenta suna min zaƙi da suna min zaƙin da zantukan matar gidan Khalid suke min daɗi, da tuni ba wannan zancen ake ba. To matar gidan Khalid ta zama ta zara zuciyar mijin Binta a kwalbar zuciyarta, ta rufe ruf, daga ke babu ƙari. Ke ɗin nan dai ke ce kawai Bintalona. Ko da za ki ci gaba da cin ko da za ki ci gaba da ƙin sauƙi abinci a kan kari. Bai jira ya ji amsar da Bintan za ta faɗa masa ba. Kai tsaye ya tada kabbarar sallah. Ita kuma Bintan ta tsaya tsororo da wayar a hannunta ta rasa ta cewa. Zuciyar Bintan ne take ta mata sake-sake iri-iri domin hankalinta ya rabu biyu. Shin da zancen wa za ta yadda? Wasila da take ce mata bata yi sebin ɗin lambar mijinta ba, sannan kuma bata tura masa fotunansa ba? Ko kuma Khalid mijinta da yake ce mata ba shi da wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninta, hasali ma har ya kafa shaida da babban abokinsa domin ya zama shaida cewar ba shi da wata alaƙa a tsakaninsu. Dole ne za ta nemi tuhumar, za ta nemi tambayar kowannensu ɗaya bayan ɗaya domin ta tabbatar da abin da take zargi a tsakanin su biyu. Tabbas dai tsakanin Khalid ɗin da Wasila, ɗaya daga cikinsu yana ƙoƙarin cin amanarta. Binta tana zaune a kan gadonta tana kiran wayar Wasila, amma wayar ta a rufe. Ta sake ta kira wayar a karo na uku, amma dai har yanzu ce mata ake a rufe. Ta lalubo wani tsofan layin Wasilan da ta taɓa ajiyewa na layin Zen, nan ma dai ta sake kiransa a rufe. Duk ta kirawo layukan na Wasilan sun ya kai sau uku, Zen da MTN, amma duk za ta ji ana ba ta amsa ne iri ɗaya, wato layukan duk a rufe ne. Binta ta shiga tunani da wasu wasi na wasu mintuna a cikin zuciyarta kafin ta fara zancen zucin cewa, menene ke shirin faruwa ne? Ya Allah, kada ka gaskata zargina. Ba na so zargina ya tabbata akan Wasila. Shi sa nake so in ji ta bakinta kafin na zartar da hukunci. To amma me yasa Wasila za ta kashe duk layukanta? Can kuma wata zuciya ta ce mata, Binta kin dai matsa sosai akan zargin nan. Amma in ba haka ba, shikenan Wasila ba za ta rasa caji ba kenan, ko kuma wani abu zai faru ba, ko wani uzuri ba zai shigo mata ta rufe waya ba? Zuciyarta take gaya mata a ɗaya ɓangaren. Can kuma ta fara sauraron zuciyarta ta, sannan tana cewa ya kamata dai kan tabbas na yi wa Wasila uzuri. Amma duk da haka Bintan bata daddara ba sai da ta sake kiran lambar Wasilan, amma ta ji lambar har yanzu dai amsar iri ɗaya ce, wato wayar a rufe ne. Khalid ya idar da sallah ya fito falon inda ya tarar da Binta a tsakar falon ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ya tsaya tsar akan dokin ƙofar mashigar ɗakin ciki, sannan ya kura yana kallonta tare da nazarinta. Kin kasa sukuni fa saboda ganin wannan foton kawai ko? Bintan ta yi zabura ta kalle shi. Saboda me zan kasa yin sukuni bayan na yarda da mijin Binta 100%? Ai na yarda da kai, na riga da na san ba za ka faɗa min abin da ba daidai ba. To amma na ga kin kasa sukuni ga baki ɗaya tunda na faɗa miki. Ni ca nake ma zan zo in same ki kina kwance kina bacci da munshari. Bintan ta ɗan yi masa harara ta ce, ka manta kai mutuwa da munshari za ka zo ka samu ina yi ƙarewar bacci. Khalid ya ce, dama bacci ai shi yana zuwa ne saboda kwanciyar hankali da salama, amma shi kuma amma ita kuma suma tana zuwa ne saboda tashin hankali. Wataƙila saboda babu lafiya. To wataƙila abin da yake damunki a cikin zuciyarki shine yanzu kike faɗa mun. Domin na ga ranki a ɓace, kuma mutum an ce idan kana so ka san asalin labarin da ke cikin zuciyarsa to ka saurari maganar da yake a lokacin da ransa yake ɓace. Binta ta ce, to malam mai shugaban falsafa, Ni raina ba a ɓace yake ba. Kaga alamar ɓacin rai a tattare da ni, ko kuma so kake yanzu dai ka ɓata min rai? Khalid ya ce, Allah ya baki haƙuri, ba ni wayata dai tukun. Amma ina so ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da yake faruwa makamancin abin da kike zargi fa, dan na san ki da zargi. Binta ta ce, to amma na ina da tambaya. Ya ce, ina sauraron ki kuma ina daidai da duk wata amsan tambayar ki da ki mun. Dan me yasa zaka ci gaba da ajiye fotunanta idan har baka da ra'ayinta? Zaka riƙa tara fotunanta har guda ɗai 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 har guda 10 a cikin wayarka. Na tabbata da cewa babu foto na guda 10 a cikin wayarka, amma ka so ka ajiye foton wata banza shashasha a cikin wayarka har guda 10. Khalid ya so zai tuntsire da dariya, sai kuma sa hannu ya kunshe bakinsa yana dariyar ciki-ciki. Na ce miki ranki a ɓace yake, amma kin ƙi ki yadda. Yanzu me ya kawo wannan maganar? Ban saka fotonki a cikin wayata ba saboda ke private ce, ba commercial ba. Kina da matuƙar daraja, bana so wani ya gane min matar gidana. Shi yasa bana barin wayarki, fotunanki a cikin wayata domin kada wani ma ya gani ya kalla. Wannan kuma ita da kanta ta turo min da fotunanta. Don haka na ajiye su ne domin na wani lokaci, domin in nuna wa mutane, in nuna wa wani shaidar ko da zai gano min ita, domin na gaya miki tun da farko cewa ban yarda da ita ba. Ina so na ci karo da wanda ya santa ne, domin idan na nuna wani ya gaya min inda take, ni kuma na san irin target ɗin da zan mata. Binta ta ce, ka iya tsara labari. Amma na duk shaidar da za a bayar foto ɗaya ko biyu bai isa a ce zai ba da shaidar mutum ko wane ne ba, sai ka ajiye har foto 10? Wa ya sani ma ko tambayar ta kake ta rinƙa turo maka da fotunan, kana kallon fuskar ta kana jin daɗi. Khalid ya sake faɗaɗa murmushinsa ya ce, matar gidan Khalid, gidan rigima, gidan neman rigima. Wace fuska kuma zan kalla a duniya in ji daɗi sama da ta matar gidan Khalid? Binta ta ce, ka daina kashe ni da irin zantuttukan nan ba naka, kana yaudara ta. Khalid ya ce, yaudara, yaudara, yaudara manya. Kina ganin cewar akwai yaudara a tsakanina da ke, amma har muka kawo kamar tsawar yanzu da ni da ke ba tare da kin gano komai ba? Binta za ta buɗe baki ta yi magana, Khalid ɗin ya sa kai ya bar mata falon. Yayin da ta yi tsaye tana kallon ƙofar da Khalid ɗin ya biya fita. Can kuma kamar wanda aka zabure ta, ta jiyo tsuwar ringin ɗin wayar Khalid ɗin an kira shi. Da sauri ta fita kamar ita aka kira domin ta bi sawun Khalid ɗin. A farfajiyar wacce ta tarar da Khalid ɗin ya ɗaga wayar suna magana da na cikin wayar. Sai dai kuma duk abin da Khalid ɗin yake faɗa ba ta iya jiyo abin da yake faɗa, saboda ya yi mata tazara. Don haka ta kasa kunne, ta kasa kunne sosai, amma har yau dai bata samu ta jiyo abin da yake faɗa ba, ta tsinkayi ko ɗaya daga cikin maganar da yake faɗa a cikin wayar ba. Can kuma dabara ta faɗo wa Bintan cewar ta je kawai gaban Khalid ɗin ta tsaya yana yin wayar, kamar tana son za ta yi magana da shi. Idan yana da gaskiya zai ci gaba da maganar da yake yi ɗin, amma idan babu shi da gaskiya ta tabbata zai katse wayar. Don haka Bintan kai tsaye ta nufi inda Khalid ɗin yake yin waya, ta je ta tsaya a gabansa. Amma tana isa gurin da yake tsaye yake yin wayar, ba tare da ta tsinkayi kowace kalma ba, ya kashe wayar, alamar ya gama maganar da yake yi a wayar kenan. Khalid ɗin ya dawo da hankalinsa kan Bintan, sannan ya ce mata, "Ina jinki." Bintan ta ce, ta girgiza kai tana magana ƙasa-ƙasa. "Ban yi magana ba ni fa, ban ce komai ba." Khalid ya ce, na ga na fito ne kin biyo ni, kuma kamar alamar kina son ki yi magana da ni, shine na ce ki faɗi maganar ki, ina jin ki. Binta ta ce masa, babu komai, kawai dai na biyo ka ne domin in maka rakiya. Khalid ya ce mata, to shikenan, na gode. Amma da wa kake yin waya yanzu? Khalid ya ce, Idan ba damuwa, ko zan daina amfani da layina ne mu yi swapping, ki bani naki ni kuma in baki nawa, in ya so sai ki san da duk mutanen da nake yin waya da su. Binta ta ce, ni ban ce maka ba, rashin da yadda tawa ba ta kai har nan ba. Dama dai ka ce mata ina gaishe da ita. Khalid ɗin ya dube ta cikin rashin fahimta ya ce, wa kenan? Khalid ɗin ya ce, wanda kuke magana da ita a wayar. Binta ta ce, wanda kuke magana da ita a wayar mana. Domin na tuna tun lokacin ina budurwa idan kana yi min magana kana yin ta ne ƙasa-ƙasa. Kuma irin wannan salon kake yi min, kuma irin wannan salon na tsinkaye kana yi yanzu. Amma da ka ga na zo kuma shine sai ka katse wayarka. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai idan Allah ya kai mu gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari mai suna Matsalar Matar Gidana. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku danna alamar sanarwa, kuma muna maraba da dukkanin ra'ayoyinku a comment section. Muna godiya da ziyarar tashar Ramas TV YouTube channel. Mun gode.